الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان، إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Ba ku kunna wanga ba. Ba ta kawo ba.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم، فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Ba ta yi ba, ko ta yi? An yi me? To duk zaman da kun kai ba ku diba ba sai da sai yanzu. Ta yi haka ai ko? Ta yi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan Julai, Julai ko? Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. To bayan lokacin da an ka samu na hutun sallah, gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu don ci gaba da tafsirin littafinsa. Muna gode ma Allah da ya raya mu mun ka ga yau, kuma muna roƙon Allah shi muna jagora ga wannan aiki. Allah ka tsare mu daga kurakurai da tuntuɓen harshe da talalabiya. To in ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Hujurat, wadda bayani ya gabata. Wannan surar madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira. Sannan babban abin da wannan surar ke karantarwa shine ladubba na musulunci. Shi yasa bayan Suratul Hujurat kuma ake kiranta Suratul Akhlaq.
Yana daga cikin sunayen wannan surar, ana kiranta Suratul Akhlaq, ma'ana sura ta ɗabi'u nagari waɗanda musulunci ya yarda da su. A mun ɗan tasa cikin surat, kun ji tun farko surat ta buɗe ne dangane da ladabi ga abin da ya shafi tsakaninmu da Ubangijinmu. Kada mu yadda mu aikata kowane irin aiki sai tare da umarnin Allah. Ina fatar kun fahimta, haka Allah ya buɗe surat. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ba ce aya farko ba. Kada mu kuskura matsayinmu na bayan Allah mu aikata kowane irin aiki sai tare da umarnin Allah da kuma manzonai. Asali Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da umarni. Shi kuma manzo manzo ne, ɗan saƙo ne daga wurin Allah. Don hakan ga in dai da gaske bautar Allah mukai, to baya halatta mu bauta ma Allah da kowane irin abu sai wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hikimar aiko shi. To bayan ladabi tsakaninmu da Ubangijinmu, sai an ka dawo ladabi tsakaninmu da shi annabin namu sallallahu alaihi wasallam. An ka ce kada mu rinka kiran manzon Allah irin kiran da muke wa juna. Ya kaiwa ne, ya kaiwa ne, irin kiran nan da Bahaushe ke kira kiran mafarauta. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce nan. In za mu kira manzon Allah, mu kira shi da girmamawa da ladabi da mutuntawa. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga kuma in muna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma na a sa ladabi, dole ne a sa ladabi. Menene ladabi? Kada mu yadda muryar mu ta yi sama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga su sahabbai, yarda Allah tabbata gare su, waɗanda sun fi kowa son manzon Allah, sun fi kowa girmama manzon Allah, sun fi kowa ladabi ga manzon Allah. Kamar yadda malaman tarihi sun karuwaito, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana, ka ce tsuntsaye a bisa ga kawunansu. Ma'ana ba wai su yi magana saman ta manzon Allah ba, daidai da wani babban motsi ba su yi saboda girmamawa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka matsayinmu na mabiya, abin da an ka nema gare mu shine mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga komi komi namu mu girmama shi. Yana daga cikin girmamawa kada mu kuskura mu kirkiro wani abu a madadin kawunan mu da sunan ibada sai abin da mun ka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Magana wannan sai da Allah ya nuna mana yadda za mu yi saboda girmama Annabi. Kada ya zan sautin mu in muna magana da shi yafi sautin manzon Allah yi sama. A sautin manzon Allah yafi namu yi sama. To bayan ladabi game da abin da ya shafi annabin mu, sannan sai an ka dawo ana yi mana tarbiyya abin da ya shafi tsakanin mu da juna. To yana ganin dai ga karatun mu mun tsaya aya ta 9 ko? Mun tsaya aya ta 9, ita ma mun tako muna bakin bodar ta lokaci ya ƙure. Aya ta 9. To yana ganin sai mu faro da nan ko sai mu karanta ta ko a gurguje sai mu ci gaba da inda mun ka tsaya. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minina tatalu.
Wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma.
Na'am.
Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minina iktatalu, idan bangarori biyu na masu imani sun ka yaƙi juna, idan rikici ya faru tsakanin mu'minnai, mu'minnai na ana nufin musulmi, ina fatar kun fahimta, da kalmar musulmi da kalmar mu'minnai kowaccensu tana tsayawa matsayin wata in an ka kawo su daban-daban, amma in sun ka zo haɗe an ambaci mu'minnai an ambaci musulmi, to nan za a rarrabewa. Amma in an ka kawo musulmi to yana ɗaukar mu'minnai, haka in aka kawo kalmar mu'minnai ita kaɗai ba tare da ambaci musulmi ba, Ita ma tana ɗaukar musulmi. Da hasali ma ba za ka zama mumini ba, ai dole sai ka zama musulmin ko? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ɓangarori biyu na masu imani, na musulmi kenan, sun ka yaƙi juna, in shaiɗan ya haddasa fitina tsakanin ɓangarori biyu na musulmi, ko tsakanin musulmi wani da musulmi wani, ko kuma ƙungiya ta musulmi tsakanin su wani da su wani, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, to ku sauran ƴan uwansu da ba ku cikin saɓanin, ku tafi ku yi sulhu tsakaninsu. Kaga Allah ya wajabta yin sulhu tsakanin masu saɓani ko? Wa an ka azama yin sulhun? Sauran musulmi waɗanda ba su shiga cikin saɓanin ba, su an ka su je su zaunar da masu saɓanin ɓangare biyu su yi sulhu tsakaninsu. To kaga wannan shine umarnin Allah, mu yi ƙoƙari mu zama masu sulhu. Amma yanzu abubuwan da ke faruwa, mafi yawan mutane, illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare, mafi yawan mutane sai dai ayi annamimanci. Yan an samu labarin wani da wani sun saba, ko su wani da su wani sun samu saɓani, maimakon a zo a yi sulhu, a sai ka koma ɓangare guda ka nuna musu kana tare da su, ka sossoki waɗancan, su ma hakwa su magana suka ta inda waɗancan, ka nuna musu ma kana tare da su, a sossoki waɗancan tare da ka. Kayi mi kenan? Kayi annamimanci, shi ake kira annamimanci. Ɗauko maganar waɗancan ka kai mu waɗancan, ka ɗauko ta waɗancan su ma kawo mu waɗannan, da nufin haddasa ƙiyayya. In ma mutum bai zan annamimi ba, ƙaramin takadiri ya zan ɗan goyon baya, maimakon a yi ƙoƙari a kashe wutar, domin in wuta ta tashi ga wani ɓangare na musulmi, in ba a kashe ta ba, to za ta shafi mutane har waɗanda ba su ba. Wuta in ta tashi, me za ta yi? Za ta ci gaba da ruruwa ne, ta ci gaba da tafiya sai inda Allah ya tsayar da ita. To maimakon a bar wutar fitina tana ruruwa cikin musulmi, a yi ƙoƙari a yi sulhu. To maimakon sulhu, sai ka iskan ma da zarar an ji labarin waɗancan sun saba da waɗancan, kowa ne ya saba da wane, sai ka iskan ma ɓangare guda ka nuna mai kana tare da shi. Su kuma su iskan ma wancan ɓangare su, kaga ba ku taimaka ma addini ba. Abinda Allah ya ce ai in an samu saɓani cikin musulmi shine sulhu. To sai tabaraka wa ta'ala ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɓangare guda cikin ɓangarori biyu masu saɓani, in ɓangare guda yayi zalunci akan ɓangare guda, bayan an yi sulhu an daidaita, kuma sai guda ya tayar da sulhu ya koma zaluntar guda, ko kuma tun lokacin da an kai sulhu shi guda ya fanɗari ya ce shi bai yadda ba. Muna tare? To in an ka samu wani wanda ya fanɗari yayi zalunci, sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku taru duk ku al'ummar musulmi, yanzu fada ya tashi tsakani ne da wanda ya zalunta, a fada ya tashi tsakanin mai zalunci da al'ummar musulmi gaba ɗaya. To shine Allah ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɓangare guda na masu saɓani sun kai yayi zalunci akan ɓangare guda, faqatilul lati tabghi, to ku al'ummar musulmi gaba ɗai ku yaƙi wannan da na yi zalunci, hatta tafiya ila amrillah, har sai sun dawo ga umarnin Allah. Dama da me ake sulhu? Da littafin Allah. Ana sulhu ne da adalci kamar yadda za mu ji, da littafin Allah. To an zo an yi sulhu da littafin Allah, duk wanda an musulmi ai shikenan an ƙare magana ko an wuce wurin. Sai yadda daga baya kuma ya tayar da sulhu. Kaga yanzu sai Allah ya ce to tunda ya tayar da sulhu, yanzu fada ba tsakaninsa da abokin faɗansa ba ne, su fada ya koma tsakaninsa da al'ummar musulmi gaba ɗaya, ko ma a ce faɗan ya koma tsakaninsa da Allah. To yanzu wa zai shiga ma Allah faɗa? Bayan sa al'ummar musulmi gaba ɗaya su taru a yaƙi wancan har sai ya dawo. Sai Allah ya ce fa in fa'at, in shi mai zaluncin ya dawo ya yadda yanzu da sulhun, ko ya gano walwala sulhun da ya yi kuskure, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, to ku sake yin sulhu tsakaninsu bil adli, da adalci. Wa aqsitu, Allah ya ce ku dai yi adalci. To in kuna tunuwa nan ne mun ka tsaya wurin fassara adalci. Eh? To in an yi sulhu wani ya tayar da sulhu, to sai an ka ce al'ummar musulmi gaba ɗaya a taro a yaƙe shi, ya zama shaiɗan. Kaga sai a taru gaba ɗaya, yanzu faɗa ya tashi da tsakaninsa da abokin faɗansa, ya koma tsakaninsa da al'ummar musulmi. Allah ya ce gaba ɗaya a yi aggai a je a yaƙe shi. To yan Allah ya sa ya dawo ya gano kuskurensa ya tuba, shi kenan sai Allah ya ce a sake yin wani sulhu na biyu. Ina fatar kun fahimta.
Sai ya ce fa azlihu bainahuma, ku sake yin sulhu tsakaninsu bil adli, da adalci. Dama shine kashin bayan sulhu, adalci. In an kai sulhu ba a yi adalci ba, to yana da wahala sulhun nan ya shi ake kira sulhun ba ƙauye. Sulhun da ba a yi adalci ba, dole a yi adalci. Menene adalci? A bincika a gano me ya sabubbantar da faɗan. An bincika an gano wani shi a ummul haba'is kuma shine baya da gaskiya, to komi girmansa, in shine shugaban ƙasar Najeriya, masu sulhu yanzu ba magana girma ne za a dibi, girman Allah za a dibi. A buɗe baki bisa ga kunne ne a faɗa mai cewa ranka yadda kai an baka da gaskiya, wannan matsala kai ka kawo ta, don inda baka ce kaza ba da duk wannan bala'in bai tashi ba, ko inda baka aikata kaza ba da wannan bala'in bai tashi ba. Muna tare? Shi yasa masu sulhu na faɗi tun kwanan baya, nace sai masu ƙarfin imani, masu ƙarfin zuciya suke iya sulhu. Don adalci an kace yanzu an yi faɗa tsakanin babba da ƙarami, tsakanin mai kuɗi da wani talaka, kun zo sulhu. Eh? Kuma mai kuɗin nan kila yana ba da nasayin burodi. Ta bakin babu Bello Abubakar Gumi shi ke na sayan burodi. Kila yana ba da nasa, yana ba masu sulhu na sayan burodi tun kafin yau. Shi ko wannan iyaka dai ordinary musulmi ne kawai, baya da ko ɗari. To kai ba ƙarfin imani kuma ko da an ka bincika mai kuɗin nan, shi Alhaji Bukaɗi shi ya zalunci talakan nan. To kaga in ba masu imani ba suna iya kallon koyar idanun Alhaji su ce Alhaji baka da gaskiya, ya babba su na sayan burodi. Kaga shi yasa sai masu imani. Don haka in ka san baka da irin wannan imani, kada baka sa bakinka cikin sulhu. Domin ƙashin bayan sulhu shine adalci. In ka san baka iya adalci, ga gaskiya an gano wani abu baya da gaskiya, amma kuma tsoro ake ji ba ya faɗa mai baya da gaskiya, to kama bakinka ya fi ma. Sannan malamai sun kace, malaman fiqh sun kace, sanda duk kun ga an zaunar da musulmi an yi sulhu, sulhun nan bai yi ba, to ba a yi adalci ba. Don haka masu sulhun nan a yi musu buloli na ta'aziri. Eh? Ya nuna ke sulhun ba kauye sun kai musu yi adalci ba. In an yi adalci insha Allah ta'ala za a daidaita. In yurida islahin yuwaffiqillahu bainahuma. Don haka in kaga an yi sulhu an wace baran baran ba a daidaita ba, to akwai abin da an ka take, an take gaskiya somewhere. Ba a yi adal, ba a iya fitowa a faɗa ma mara shi gaskiya baka da gaskiya, shi kuma mai gaskiya a tabbatar mishi da gaskiyarsa. To inda duk ba a yi wannan ba, ba a yi sulhu ba, an dai almundahana. Ina fatar kun fahimta. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in fa'at, in shi mai zalunci wanda ya walwala sulhun da an kai da farko ya dawo ya gane yayi kuskure, fa aslihu bainahuma, to ku sake yin sulhu tsakaninsu bil adli, da adalci, wa aqsitu, ku dai ya adalci ga kowane al'amari naku, ba sai ga sulhu ba, ga komi Allah yana umarnin musulmi su yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle Allah yana son masu adalci. To wannan a gurguje kenan ko? To mun karanta duk fashin baki, na faɗa muku kamar yadda malamai sun kaka, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim da sauran malamai sun ka kawo, sun ce sababiyar saukowa da wannan ayar ta yin sulhu tsaka, wannan ita ce umda ta yin sulhu tsakanin musulmi. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce wani abu ne ya faru lokacin da mutane sun ka fahimci irin takin saƙa, irin zaman doya da manjan da ake yi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi dan Ubayy, shugaban munafukai. Sai wasu daga cikin sahabbai sun ka bai dan Ubayy babban mutum ne, ko da manzon Allah ya zo ya iskan ma dan Ubayy babban mutum ne wanda ake girmamawa a Madina. Amma yi mita ana ƙoƙarin naɗa shi shine sarkin garin, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina. To in ga manzon Allah ga gari akwai wani shugaba, to nan shugabancin dan Ubay ya sha ruwa. To wannan shi ya kasa bar ma Allah, sai ya koma mai hasada, ta koma kiyayya da abin da ya ci mai ya ci mishi. Sai ya dawo ya ce yayi imani, amma kuma kullun cikin sukar al'amarin manzon Allah yake. Ya soki manzon Allah, ya soki duk waɗanda a tare da manzon Allah, ya soki addinin. Har abu ya koma mishi munafunci. To ganin dai irin zaman doya da manjan da ake yi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Ubayy, sai wasu daga cikin sahabbai masu zurfin tunani, tunda dan Ubayy shugaba ne yana da magoya baya da yawa bayansa.
In an ka samu an ka sulhunta da shi ya dawo, musulunci zai samu ƙari, don akwai mutane da yawa ba tare da shi. Ina fatar kun fahimta. Sai sun ka ba manzon Allah shawara, sun ka ce manzon Allah da ka tafi ka iskan ma dan Ubayyu a daidaita abin da ke tsakanin. Shi kuma manzon Allah dama mutum ne mai karɓar shawara, mai sauƙin hali, ba mutakabbiri ba ne, ba mutum ne mai jiji da kai ba. Sai ya karɓi wannan shawara, ya ce wannan shawara ce mai kyau. Sai manzon Allah ko ya kama hanya, sai ya hau, ya samu jaki ya hau. Sauran sahabbai sun ka bara mishi baya. Za a tafi gidan Abdullahi dan Ubayyu, sai an ka cin mai, sai an ka ce ai an baro shi majalisi kaza. Sai manzon Allah ya tasamma majalisin. Ko da ya zo majalisin kuma majalisi ne wanda a cuɗanye, akwai musulmin kirki majalisin nan, sannan akwai mutanen Abdullahi dan Ubayyu, munafukai ƴan uwansa. To sai annabi yana zuwa, daga mi dan Ubayyu yayi, sai kawai ya sa tufafin sai ya daɗe hanci. Ya ce manzo Allah ilaika anni, da Allah gafara da jaye ba ni wuri. Wannan girmamawa ce ko wulakantawa? Manzon Allah ya cancanci wannan wulakanci ko da ga Bayahude, balle ga wanda ya ce kuma ya imani da shi. A'a, ka gani. Sai ya ce manzo Allah ilaika anni, laqad adhani na tun himarika, wallahi warin jakinka ya cutar da ni. Warin jakin da manzo Allah ya hawa ya cutar da shi. To kasa su ko musulmi kullun akwai waɗanda ba su bari ta kwana. Nan cikin musulmi na ƙware sai wani ya miƙe ya ce wallahi lanatar himari rasulillahi lahimar wallahi lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a tsaye bari hamminka, wallahi jakin manzon Allah ya fi ka daɗin ƙamshi. Kaga sai an ka bashi amsa, Allah shi ƙara yadda ga wannan sahabin. Da kuna nan kuma me za ku yi? Kuma haka nan za ku cewa. Ina fatar kun fahimta. Kaga al'adar gaskiya. Shi dan Ubayy ya faɗi wannan da nufin me? Da nufin ya tuzarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuzarci ya komo mai. Nan take sai an ka samu wani sahabi dan Madina Balansari ya tashi ya ba dan Ubayy ansa, yace wallahi jakin manzon Allah ya fi ka daɗin kamshi. To nan cikin magoya bayan dan Ubayy sai wani miƙiya, za ka gaya mu shugaban mu wannan magana? Yace an gaya mai. To dan nan sai zage zage, dan nan sai da mutsa, sai da mutsa, masu ɗebo gezoji su ɗebo, masu ɗebe takalmi a ɗebo, fafafal fafafal. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wuri ya rikice sai ya sauko da bisa jakinsa da ya shiga tsakani. To akan wannan abu da ya faru sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar cewa in ɓangare biyu na mu'minnai sun kai fada sun kai yaƙi juna, to ku yi sulhu tsakanin. Kaga wannan na nuna yaƙi ba wai sai da takobi ko bindiga ba, ko da baki an kai cacan baki ai da banna ta shiga. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya saukar ma annabi wannan ayat, nan take annabi ya shiga tsakaninsu ya daidaita da Allah abin magana, annabi ya koma wace gida. Dama shi munafiki bai son a daidaita. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisan Anas ne wanda Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da sauran malamai sun ka kawo. Hakan ga kuma Imam al-Bukhari ya sake kawowa duk dai cikin dalilin saukowa da wannan ayar. Yace saɓani ya shiga tsakanin kabilu biyu manya daga cikin kabilun Lansaru, mutanen Madina, kabila Aus da kabilar Khazraj. Suna daga cikin manyan kabilu. Waɗannan kabilu kabilu ne daga cikin kabilun Larabawan Madina, Aus da Khazraj. To saɓani ya shiga tsakaninsu game da sha'anin aure. Dada abu ya zan zage-zage har abu ya zan buge-buge. An ka faɗa min manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya sulhunta tsakaninsu. To duk dai ana kawo waɗannan cewa su ne asbabin nuzulin saukowa da wannan aya. Ina fatar kun fahimta. To abin lura dai wato gamewa umarnin ba keɓanta sababi ba. Wannan ayat tana nuna cewa sanda duk an ka samu wata barna, wani rashin jituwa ya shiga tsakanin ɓangarori biyu na musulmi, daɗa ƙwarorin musulmi ne tsakanin wane da wane, ko ko al'umma ce tsakanin su wane da su wane, to wannan haƙƙi ne ga waɗanda ba cikin saɓanin su su yi sulhu. To in sun ka zo yin sulhu kuma bayan an sulhunta kwana biyu kwana uku, bayan wani lokaci sai ɓangare guda ya tayar da sulhu, to wannan ya zama mai faɗa da Allah. Sai Allah ya umarci al'ummar musulmi yanzu a taru gaba ɗaya a yaƙe shi.
To yan an ka yaƙai, an ka yi mai nasiha, ya karɓi nasiha ya dawo, shi kenan har yanzu dai yana nan tare da musulunci. Sai a kuma yin sulhu na biyu. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa aslihu bainahuma bil adl, sulhu tsakaninsu da adalci. Kaga sai Allah ya kawo magana adalci don me? Saboda shine kashin bayan sulhu. Duk sulhun da ba a sa adalci ba yana da wahala sulhun nan yi. Sannan sulhun da duk an kai adalci, insha Allah ta'ala za a samu daidaito. Allah ya taimaka muna. To sai Allah ya ce wa aqsitu, ku dai yi adalci, ba wai ga sulhu ɗaya ba, ga komai na ku yi adalci. To nan ne sai na ce ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba nan ɗaya cikin Suratul Hujurat ba, wurare da yawa cikin Alƙur'ani Allah ya magana game da adalci. Sai na kawo ayoyi guda huɗu. Allah ramma ya karanta muna har ta ƙarshe mai tsawo ta cikin Suratul Baqara ko? To yana ƙara karatunta lokacin magariba yayi, nace to wannan ba ta fassara sai wani sati. To da wannan sati ba mu sake karatu kuma sai yau. To da nan za mu farawa ko? Allah ramma, kana tuno ayoyin da ka karanta sannan na adalci? Gare su za mu farawa. Ta farko ta cikin Suratul Nisa ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Sai Suratul Nahl ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Na'am.
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Na'am.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Sai wasiyar Ubangiji da ya ce wa idza qultum fa'dilu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Na'am.
وبعهد الله أوفوا.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
To sai mai tsawo ta cikin Suratul Baqara ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو
Na'am.
فليملل وليه بالعدل.
Na'am, kafaka. Ya isa. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin guda huɗu duk yayi umarni a yi adalci. Ba wai sai ga masu saɓani ba, sai an zo sulhu ba, ga komi namu Allah ya umarce mu matsayin mu na bayansa mu yi adalci. To ta cikin Suratul Nisa Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umarninku an tu'addul amanati, cewa ku bayar da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu su. Malamai suna kawo sababiyar saukowa da wannan ayar, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fatahu Makka, ya ci Makka. Shekara nawa an kai fatahu Makka? Shekara ta 8 bayan hijira. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka, ya zo Ka'aba bayan yaƙin ya lafa. Ya zo Ka'aba sai ya nemi a buɗe mishi ɗakin Ka'aba ya shiga ya nafila. Lokacin nan makullin ɗakin Ka'aba yana ga hannun wasu mutane. Ina jan Abdu ko Abdullahi, yana ga hannun su Uthman ibn Maz'un. Yana ga hannun Uthman dan Maz'un.
Annabi ya aika an ka kirawo shi, ya ce ina son a buɗe mana ɗakin Ka'aba in shiga in yi nafila. Sai ya ce to makulli na ga tsohuwa ya Rasulullah, bare je in karɓo. Shi ko ya ba tsohuwarsa ajiyar makullin. Ya zo ya ce inna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ba da makulli a buɗe mishi ya shiga ɗakin Ka'aba. Ta ce ba za a bayar ba. Ya ce a'a inna manzon Allah ya ce ba za a bayar ba, ka san dalili? Ya ce in kai yadda makullin nan ya fita hannunku har abada ba zai sake dawowa ba. Ya ce to sai dai kada ya dawo, amma manzon Allah kan ba zai ce a ba da makulli a ce ba a bayarwa ba. Ta ce ba a ba su, ya ce lalle inda sai an basuwa, ba za mu saba mu umarni. Haka dai ta ce to shikenan gashi kai ka sani. Ta ɗauki makulli ta bashi, ya zo ya miƙa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makullin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka ya buɗe ɗakin Ka'aba, ya shiga da shi da wasu sahabbai da attare da shi. Sun ka shiga sun ka yi nafila, sun ka yi addu'a cikin ɗakin Ka'aba. Ko sun ka fito, sun ka fito an ka sauran mutane sun ka shiga, duk dai mai shiga ya shiga, waɗanda sun ka samu dama shiga bayan fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe an ka rufe, ya mai da makulli sai ƴan uwansa na jini su Abbas sai sun ka nemi cewa ya ba su makullin nan gare su. Annabi ya yi nufin ba su makulli sai wannan ayat ta sauko. Allah ya ce ko alama, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana lalle Allah yana umarnin ku bayar da amanoni ga masu su. Ashe kenan makullin nan da an ka baka ka buɗe ɗakin ka aka mayar amana ce. Don hakan ga kan mai dan mu waɗannan da ke tsaron ɗakin Ka'aba. Sai manzo Allah ya ce an gama. Ina Uthman ibn Maz'un ya ce gane, ya ce gashi Allah ya ce a maidan muku. Kuma ya ce wannan makullin zai ci gaba da zama hannunku, ba mai karɓa ce gare ku sai azzalumi. Shi yasa tun lokacin nan cikin wannan zuri'a ga hannun wannan zuri'a makullin yake har yau ga hannunsu yake. Wanda duk ya karɓe musu shi ya zan azzalumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. To kaga ashe kenan wannan a baka abu da nuhi a mayar amana ce. Kamar ajiya, almudaw aminun, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda anka ba amana, duk wanda anka ba ajiya amintacce ne. Sanda duk mutum ya ɗauko wani ga abu kaza don Allah sun nake ka ajiye min, alamar mi kenan? Alamar ya amince ma. To wannan abu da ya baka ajiya amana ce. Gobe ko ran da duk ya buƙata ya zo ka murje ido ka ce kai baka san da shi ba, tunda ba a sa shaida ba, baya da shaida illa Allah, ka ce kai baka san da shi ba, to ka sani ka ci amana kuma za ka yi bayani gaban Allah. Hakan ga shugabanci, manzon Allah ya ce amana ne. Wani ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe alƙiyama za ta tsayawa? Sai manzon Allah ya ce idza wasida al-amru ila ghairi ali fantazir sa'a. Sanda duk an ka jingina al'amarin shugaba, al'amarin amana ga waɗanda ba cancanta ba, an ka ɗauko mutanen da ba cancanta ba an ka ba shugabanci, to shikenan ana bakin boda, jira ya tashi alƙiyama ɗai. Hakan ga Abu Zarr al-Ghifari, sahabi babba da cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya roƙi manzon Allah, manzon Allah ni ma a ɗan wani ɗan leke in riƙe shugabancin nan da Allah ya baka, manzon Allah ni ma a ɗan bani wani leke, ya aza abin sauƙi gare ni. Manzon Allah ya ce mai, ya ce ya Aba Zarr, innaha amana, amma shugabanci amana ne. Ka gani in an ka ce shugaba, waɗanda hankalinka zai kawo ga shugaban ƙasa da gwamnoni, ciyamomin local government, ministoci da kwamishinoni, ko kai ba da kai ba. Limamin masallaci ba shugaba ba ne ga mutanen masallacin nan? To jagorancin sallar da anka bashi amana ce. In ya ha'ince su jagorancin da anka bashi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi. Shugabancin ƙungiya, ayi ƙungiya, ba wai sai ƙungiyar addini ba, ko da masu shara sun kai ƙungiya, ga ƙungiyar mu ta masu shara, wani ka jagoranci wannan ƙungiya, sai Allah ya tambaye da kai jagorancin masu sharan nan. Amana ce. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga amana jama'a, mu yi ƙoƙari a bayar da amana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle Allah yana umurninku ku bayar da amana ga masu isar da duk an ka ba da amana, to ayi ƙoƙari, an ka baka amana, to kai ƙoƙari kakka zama ci amana, kai ƙoƙari ka bayar da amana. Cin amana ga wanda an ka ba, a baka amana ka ci, yana daga cikin siffofin suwa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sifofin munafukai. Ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza itmina khana, wa idza ahada gadara. Alamomin munafiki uku ne: in yayi magana ya ƙarya. Kaga ƙarya tana daga cikin alamomin munafukai. Sannan in an ka bashi amana ya ci amana. Duk amanar da an ka bashi, ga yaro maraya an ɗauko an baka, gashi ga dukiya te ka zo ka yi niyya ka kashe kafin ya girma, kaga ka ci amana. A ɗauko shugabanci kowane iri ne, in na addini ne, in na al'amarin duniya ne. Manoma sun ka taru, an sun kai ƙungiya, ƙungiyar manoma, manoman shinkafa, sai an ka ɗauko ka an ka ce kai ne shugaban ƙungiyar manoma shinkafa, ko ƙungiyar manoma masara, kai an ka ce kai a shugaba, to amana ce, sai Allah ya tambaye ka. Takin nan da.